Ja'far Ibnu Abi Talib, mun maimaita sau da yawa, lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha, lokacin da aka shirya bita da kulli wasu habban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suka yi hijira zuwa wajen sarki Najashi, suna zaune a Habasha, sai aka samar da wani kwamiti da zai bi diddiginsu da yarfel da duk abin da aka shirya domin a je a ɓace su a gun sarki Najashi ya ba da dama a dawo da su Makka don a ci gaba da azabtar da su. Aka shirya kowane irin cin hanci da za a bayar ma makusantan sarki Najashi domin su taimaka a ba su waɗannan sahabbai su dawo da su. Jama'a mun fahimta? Lokacin da suka isa Habasha, aka samu fadawan sarki Najashi, aka yi musu bayani cewa ga waɗannan mutane sun zo daga Makka sun biyo 'yan uwansu da suka yi hijira, ga kuma abin da suke buƙata. Bayan an gabatar da jawabinsu masarki Najashi, sai ya tura a kira su musulmai su zo su kare kansu a gaban sarki Najashi. Fadawa suka ce, ranka ya daɗe, ai 'yan uwansu ne kawai, a ba su su tafi da su, kowa ba ya riƙe nashi ba. Sarki Najashi ya ce a abada ai haka ba. Da aka sanar da musulmai cewa fito ga mutanen Makka sun biyo su, Ja'far ɗan uwa yake masayidina Ali ya ce idan an jefa da ku bar ni zan ma sarki jawabi. Malam ka sauke wayan kan nan a kaina. Jama'a mun fahimta? Ya ce ku bari zan ma sarki jawabi. Lokacin da suka shigo fada, Ja'far ya tashi ya tsaya bayan duk an gama jawabin da da yi. Sun zagi allolinmu, sun ɓaci iyayenmu, sun zo da sabon addini, sun sa iyaye sun kangar ‘ya'ya sun kangare ma iyayensu, duk suka gama jawabi. Sarki Najashi ya ce wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ku me jawabinku? Ja'far ya tashi ya ce mishi, ayyuhal malik, ya ce mishi, ya wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mun kasance a baya mutane ne da muke rayuwa ta jahiliya. Jama'a mun fahimta? Za ka ji rayuwan jahiliya,